'Yan bariki kashi na 42. Hannunta ne ya isa kan bindigar, da sauri ta saita shi ta ce, "Kana saki wallahi sai na fasa maka kai." A fusace ɗaga bindigar tare da sakin linzaminta, sai dai kash, babu harsashi ko guda ɗaya. Ƙara saki gumi ne ya shiga wanke mai fuska. Shafi ya sha'afa ya manta ga wacce ya saka wa harsashi. Wannan ta hannun Ramadan ne ɗinsa da ya ƙwace ta saboda yana neman mai masifa da ita. Kwanaki polis kama shi suka yi da ƙaryar belinsa. Murmushi ta ce, "Ka daina gumi, duk abuna ba zan iya kashe mutum ba, sai dai ina mai sayar da kai, da kai ba zan ƙara zama da kayan inuwa ɗaya ba. Na zata iya fasikanci ka tsaya, ashe rashin imanin ka ya kai ka kashe mutum. Ko da yake ka faɗa, ka ce mutane nawa ka kashe. Insha Allahu karar sai ka ganta a cikin gidanka, kamar yadda ka ɓata rayuwa, ka cuce ni, ka nemi barazana da rayuwata ta iyayena. To kai ma Ubangiji sai ya jarabce ka da abin da ba za ka iya ba. Insha Allahu sai ka kasa kayya. Sannan zubar min da ciki da kai, ka je kai da Allah, ba zan ce maka komai ba. Akwai kotu da tafi kowace kotu adalci, Ubangiji zai bi min haƙina." Jalila tana kaiwa nan ta ajiye bindigar da ke hannunta, ta juya ta fita. Bai hana ta fita ba. Sosai cikin ta ke mata wani irin ciwo, da alama allura ya saka a mata ta zubar da ciki. Ko masu tsaron gidan ba su hana ta ba. Fita ta yi tana dafa kanta cikinta. Duk tarbiyyarta da kai makura ba za ta iya ba. A haka wata mota ta yi fakin a gabanta ta fitowa tare da cewa, "Subhanallahi, baiwar Allah, me ke faruwa?" Ɗago idanuwanta Jalila ta yi, fara ce sosai har yau da take. Tana sanye da rigar yalo lauyoyi da hularsa. Ɗauke kai ta lokaci guda ta ce, "Don Allah taimaka min ki kai ni asibiti." Oke, ba damuwa. Honi, honi. Mijin matar ne ya fito sanye da kayan lauyoyi. Shi ma nuna mai Jalila ta ce, "Don Allah taimaka min ɗauke ta." Kallon mamaki yake mata ya ce, "Yusra, kin san ta ne?" "Haba honi, wani irin na san ta? Dama idan za ka yi taimako sai ka san mutum." Bai ce komai ba, ya taimaka mata suka shiga da ita cikin mota. Uban gudu suke zabgawa har suka isa asibiti. Da sauri aka amshi Jalila domin zuwa lokacin ta galabaita. "Kuke tun da mun gama biyan komai sai mu koma gida ko?" Tsaya mai ido ta ce, "Ba za mu jira mu ji me ke faruwa ba? Da suka koma aikin jarida Yusra, ni ba ni da labari." Duka ta kai mai na wasa ta ce, "Abubuwa sun min yawa, na cire wannan rigar ta lauya na koma yar jarida." Ai ko wallahi baki isa ba. Daidai lokacin likita ya fito yana cewa, "Ku biyo ni office." Kallon juna suka yi, ya ɗaga kafaɗa ya ce, "To mu je." Bin bayan doktor suka yi suna zaune, ajiye kayan hannunsa ya ce, sakamakon allura da ta yi ta zubta ciki da cikin ta ya zube. Dafa ƙirji ba ya sayi shirin ta yi da sauri ta ce ta tashi ta fita. Yau take ganin ikon Allah. Wasu na nema, wasu ya yi musu yawa har suna ƙoƙarin zubarwa. Ba ya Kamal binta yi tare da cewa yana zuwa. Lokacin har ta isa ɗakin da ke aka kai Jalila, tare da ita idonta a buɗe. Can kujera ce ta zauna a kusa da ita ta ce, "Baiwa Allah, ke kuwa me ya saka ki kai watsi da damar da Allah ya miki? Da a ce zan bayar da dukkan abin da na mallaka, wallahi zan iya bayarwa in har zan samu haihuwa. Amma ke abin ya ban mamaki, kin samu kin zubar, me yayi zafi? Yasa wannan magana bata shafe ki ba, taimako kawai kika yi, Allah ya amfana. Tawo mu tafi gida, daga nan sai mu siyo magani mu kawo mata." Barista Kamal ya faɗa haka yana takowa inda take. Kifa kanta ta yi akan gado ta rushe cikin matsanancin kuka. Ina ma ita Ubangiji ya azurta. Amin. Ƙaruwa. Ga wata ta samu ta yi butulci. Da ƙyar Jalila ta iya tashi. Dafa kan Yusra ta yi ta ce, "Baiwa Allah, kin san ta wace hanya na samu cikin nan kike fatan samu? Maza ki tubar wa Allah. Kowane bawa akwai irin tashi katar. Idan muka saka haƙuri da juya sai mu cimma gaci. Ki yanzu ba aure kika yi ba, to kin ga irin ni'imar da Allah ya baki. Ni ba ni da wani, ba ni da wan, ba ni da uban. Wani haka tafiyar take." Ɗago da jajayen idanuwanta ta yi ta share hawayenta ta tashi ta ce, "Allah ya baki lafiya." Murmushi ta ce, "Allah ya baku abin da kuke nema duniya da lahira. Na gode sosai. Allah ya biya ku da mafificin alkhairi." Barista Kamal ya ce, "Amin ya Allah." Kama hannunta yi suka fita. Jingina Jalila ta a jikin bango. Ta lura duniyar tunani. Ubangiji ya kama ta. Idan ta yi aure ta kasa samun zuri'a. Ko da yake Allah ya dubi zuciyarta, ita bata aikata shi ba ne ba. Karuwanci bai mata rana ba. Sha'awar rayuwar Mufida take. Ko yanzu tana ina oho, ko ita ma ta bi sahunsu ko ta ci gaba da kare mutuncin kanta. Tsantar kanta ta yi da cewa, "Allah ya tsare rayuwarki Mufida." Hawaye na bin ƙirjinta. Ba ta ji shigowarsu ba sai ajiye mata leda ta je. Da sauri ta ɗago barista Kamal ne buɗe baki za ta yi magana. Tuni ya fita, da alama matarsa ta fi sa kirki. Kauda wannan tunanin ta yi. Ta ɗan jima sannan ta miƙe, ledar da ya kawo mata ta ɗauka tare da fitowa.
Riƙe ƙofar ɗakin ta ta fara tafiya a hankali har ta fita daga cikin asibitin. Da ƙafa ta dinga takawa har isa tsohon gidansu. Mahaifinta ne zaune da Malam Sirajo. Kallo suka bi ta da shi, ita hankalinta ma bai kawo mata ba. Saka ƙafa za ta shiga, ta ji muryar mahaifinta. Juyowa ta yi da sauri ta rage tsayinta ta ce, "Ina wunin ku?" Baba ne ya tsira mata ido yana karanta yanayin da ta ce, "Lafiya ƙalau Jalila. Lafiya na ga kin taho a firgice, yawa baki da lafiya? Kalli ƙafar ki duk ƙasa, kamar an tono ki daga rami. Allah sarki, uba na gari." Lumshe idanuwanta ta yi, ta ji wani sanyi na ratsa sassan jikinta da zuciyarta, duk kuwa irin raɗaɗin da zuciyarta ke mata. Da a ce Mamsi ce ta ganta a wannan yanayi, ba za ta damu ba. Ba abin da za ta tambaya shi ne, ina kika tafi ban sani ba, domin za a kawo abin da kika samu. Na haife ki ki dinga yi min baƙin ciki. A hankali ta buɗe baki ta ce, ba ni da lafiya amma alhamdulillah na ji sauƙi akan ɗazu, daga asibiti nake. Da sai baba ce, subhanallahi, me ya faru? Tafa kanta ta da yake sara mata ta ce, ciwon kai ne da zazzaɓi. Da na dawo daga asibitin kawai sai na yi nan. Haɗa baki suka yi wurin cewa Allah ya ƙara sauƙi. Amin ta ce ta shiga cikin gida. Ba kowa. Jin nishin su jinja ta yi, ta ja ƙaramin tsaki. Wannan wani irin baƙar ɗabi'a ce. Ubangiji yana jin daɗin wanda yake laifi yake ɓoye laifinsa. Alama ce ta nuna cewa yana tsoronsa. Amma wanda yake aikata laifi baya gudun a sani, haƙiƙa yana fushi da shi. Bankaɗe labulen ɗakin ta ta shiga, tana jan uban tsaki. Ɗagowa suka yi a tare, suka mai da kansu. Zama ta ta ijiye ledar maganin da ke hannunta. Jingina ta yi da bango tana sauƙi ijiyar zuciya. Zuwa gobe insha Allah za ta je ta ɗauko wayarta da ATM ɗinta. Babban abin da ya saka hankalinta ya kwanta, Mamsi bata san password ɗin da ta yi kwashe yanzu. Da ta kwashe komai da ke cikin account ɗin yanzu. Yanzu haka tana nan ta ci wake ta sha ruwa. Ba lallai ta damu da rashin ganinta ba, sai ta ga ta yi kwanaki ba ta ganinta sannan hankalinta zai tashi. Ku ɗagowa suka yi suna kallon ta. Jan zanin da Naja ta yi haka Sumi ma ta ce, lafiya kika zo kika tsare mu? Wata shawara na kawo wacce za ta kawo mana mafita ga baki ɗayan mu. Jalila ta faɗa tana kafe su da idanuwanta. Gyara zama Naja ta yi ta ce, mafita kuma? Akan me fa? Yawwa, kun ga dai ƴar uwarmu ta ɓata, ba mu san inda take ba. Kuma dai kun ga baba da Baba Lami da Mamsi ba wani abu da suka yi, to me zai hana mu bazar sanarwa ko Allah zai saka a same ta? Sai wani fahimci wallahi Jalila baki da hankali. Yayin na faɗa haka zaki ce shaye-shaye na ya haukata kwakwalwata. Ina muka ga abin da za mu bayar a baza cikiyarta? A da ina zargin yan kidnapping ne, tun da aka yi kwana biyu na fahimci ba su ba ne, saboda idan su ne za su buƙaci kuɗin fansa, to kin ga shiru, ba kiran waya, ba text message, ba mamaki tana can tana ɓarje duniyar tamu. Muna nan ko ba mutumin da ya zo neman aurenta ne ya yi bayagi ya sace ta, ya ci da buguzu. Ba mamaki yanzu haka tana wata ƙasar, muna nan zafi ya ishe mu ga rashin wuta. Ni yanzu kuɗin da za a gyara mana wuta nake nema wallahi. Cewar Sumi ta faɗa tana zuƙa wa Jalila harara. Najashi ta ce, to wai da kike wannan zancen tallafin nawa za ta bayar? Aikin dawo za ki ga me yake faruwa a gidan baba. Kullum garin masara yake kawowa. Kalli can, kin gan shi? Kin gan shi ko? To billahi lazi ko shi ba ma dafawa. Babu Lami har ta haƙura ta gaji tarmita. Kwanciya dai ta ce, ku har yau kun kasa sanin inda yake muku ciwo. Allah ya gane da ku gaskiya, ya ba ku ikon binta. Allahu akbar. Masha Allahu. Ashe muna da babbar malama babu da masaniya. Cewar Naja. Banza ta yi musu. Wani komai ta faɗa musu ba za su fahimta ba. Yau ita ta ga mutuwa ganin idonta. To da ta mutu fa me za ta ce wa Ubangiji? Tashi Naja ta tana waƙa tare da rawa. Ran Jalila ne ya ɓaci. Bata san cewa tana tare da manyan mahaukata ba sai yau. ‘Yar uwarsu ta ɓata. Suna nan suna zaune ba abin da ya dame su. Har suke tunanin ko duniya ta samu ne ya saka ta ƙi dawowa. Tamkar ba su san wace ce Mufida ba. Yarinyar da ba ruwanta da aikata duk wani aikin da zai ja mata saɓa wa Ubangiji. Su ne kuwa janyo ledar ta shiga yi. Tana cewa, me kika zo mana da shi? Ina Mamsi take? Ita har ya ɓata tunanin dawowa ko biko take jira ba bai zo ne. Da ƙyar ta tashi ta fuske ledar ta tace, ina ruwanki da kayana ne? Wai ke mai saka duk inda kika ga wani abu sai kin taɓa ni? Yanzu Jalila laifi ne don na taɓa ledar nan kike tada jijiyoyin wuya? Wai ke da gaske ne kina da ciki? A bakin nan na ji. Da yau za mu je to sai baki. Wace irin dukiya Alhaji ya baki ne? Kuka yi luk yawa ba mu da labarin. Amma dai haifar mana shege ba haifar mana shege zaki a cikin gidan nan ba ko ki saka a yi sama da mu. Duk da baba ya kori duk wani ɗan iska da yake zuwa gidan nan. Duk da kin ga dama mu suke tara su. Menene gaskiyar maganar ne?